Yanzu ka ji abin da ya faru kwanan nan, wai kuma ba da ma faɗakar. Maganganun Dr. Ahmad Gumi, bayanan Dr. Ahmad Gumi bayan ya dawo Iran, ƙasan 'yan Shi'a, makiya Allah, makiya manzan Allah. 'Yan Shi'a makiya Allah, makiya manzan Allah, makiya sahabbai, makiya musulunci. Bayan shi Dr. Ahmad ya dawo, tsarabar da ya zo da shi shine na suka ahli sunna da suka Saudiya. Akwai kuskure ka riƙa suka ƙasar Saudiya, akwai kuskure. Wayannan shugabannin Saudiyan abin da suke wa addini Allah kaɗai ya sani, ko da suna da kurakurai. Kuma mu sun fi mana mutanen Iran, saboda dai ba su ba da ƙofa ana zagin Abubakar da Umar ba. Ko da shugabannin Saudiya ba su da wani amfani kamar yadda shi Dr. Gumi ke rayawa, to mu su toshe ƙofa ta zagin Abubakar da Umar da Uthman sun mana komi, wallahi sun cika 'ya'ya, kuma sun fi mana Khumaini. Ana ganewa? Sun fi mana Khumaini. Shi abin da yake faɗa, sun kira shi ƙasarsu, sun mu'amalance shi mu'amala mai kyau. Wannan wani abu ne. Akwai Kirista, misali America, suna iya kiran ka su maka mu'amala mai kyau. Rasha suna iya kiran ka su maka mu'amala mai kyau. Ba shi ke nuna sun fi musulmi kirki ba. Ba daidai ba ne ka zo kana ɗa'anin ahalus sunna da babbar ƙasa wadda ita ce ƙashin bayan sunna. Saudiya nan da kuke gani ita ce ƙashin bayan sunna a duniya. Idan mutum ya soke ta, to fa yana soke sunnan ne, ko ya sani ko bai sani ba. Kuma har yanzu dai ba kamar Saudiya din. Kuma mu har gobe Saudiya ba ma za ta yi daidai da Iran ba, bare a ce Iran ta fi Saudiya. Ba zai yiwu ba. Mutanen da suka buɗe ƙofa ana zagin sahabbai, ana cin mutuncin addini, har su za ka riƙa cewa sun fi waɗancan. Wannan babu tunani a ciki. Kuma ba daidai ba ne, kuma dole a faɗa ba daidai ba ne. Don babu wanda za a yi ma mujamala, ba za a yi ma wani mujamala ba, ana mai kara. Ba magana kara ba ne, magana ake ta aƙida, magana ake ta musuluncin ka cokat. Kai kanka can ka je kawo karatu, suka ciyar da kai, suka shayar da kai, suka taimake ka. Ka je Saudiya ka gani, Allah ya saka musu alkhairi. Jami'ar Madina, a ɗauki ɗan Najeriya, ɗan China, ɗan Malaysia, a bashi ci na safe, ci na gaske, a bashi na rana, a bashi na dare, a koya masa ilimi da aƙida da karatu lafiyayye, ya dawo garinsu kuma ya ci gaba da da'awa. Ai kaga alhamdulillah, ku ƙasar ku ana haka? Su ka waɗancan in ba shi an ci zaka taimaka ba, ba abin da za su yi maka. To amma ya je gayyata su, ya yi abin da ya yi daga cikin dai kwashe-kwashen da ya kwaso, akwai wannan kurakuran, kusakurai ne da yawa, kun ba daidai ba ne. Yawwa, kun ba wanda zai zo da irin wannan kurakuran mai masa kara, ba haka addini. Saboda addinin ba nasu ba ne, kun ba kayan gidansu ba ne, kuma shi bai fi mu a musuluncin nan ba, bai fi mu ba, duka ɗaya muke. Ƙalubale da muke ciki jama'a, wani lokaci in ka aje littafi kana nazari, sai ka ce wai ƙwaƙwalen al'umma me ya samu ƙwaƙwale? Kuma a riƙa nuna wai waɗanda suka karatu a Saudiya su ne ba su samu abin nan ba, ba su samu wannan kuskure ne. Yanzu malamanmu a Najeriya waɗanda suka karatu a Saudiya, musamman Jami'atul Islamiyya ta Madina, ai kaga za ka ga karatunsu akwai tsafta, akwai tsafta, irin su Sheikh Ja'far, irin su Dr. Mansur, irin su Dr. Birnin Kudu, irin su Dr. Sani Rijiyar Lemu. Kai duk malaman da suka yi karatu a Saudiya, magana ta adalci, zaka samu karatunsu akwai natsuwa, akwai kuma tsari mai kyau. Domin a Saudiya, jami'ar Islamiyya ko kuma ƙasashen da Ahlus sunna ke jagoranci, ana karantar da ilimi mai kyau. Haka nan duk wanda suka yi karatu a Misra, tunda wuri ne ba ƙarƙashin Shi'a yake ba, jilluhum, duk da akwai wanda ba sunna ba, amma mafi rinjaye sunna ce, zaka samu karatu ne yake da tsafta. Amma ba wanda zai je Iran ya wo karatu ya dawo da hankali. Shi wannan ma ai kaga ba karatu ya ba, ziyara kawai ya kai, amma gashi ya ruɗe. Daga zuwa ziyara har ya ruɗe. Ba daidai ne ba. Kuma wallahi babu wanda, ina faɗin wannan, wallahi babu wanda zai soki Saudiya, babu wanda zai soki Saudiya mu yi masa mujamala. Laifinsu da kake gani kila wanda muka sani yafi naka, amma dai mu alherinsu ne akan idanunmu, kuma shi muke gani. Ka duba yadda suke kula da mahajjata. Kai malam, kamata a yi ma karatu akan ayyukan da 'yan Saudiya suke musulunci. Ka duba yadda ake kula da haramaini, ka duba yadda suke kula. Ba ƙasar da Saudiya ba ta ba ta taimako, babu wannan ƙasa a duniya wadda Saudiya ba ta ba ta taimako. Me yasa za a ɗauki mutum, a ɗauki sharrinsa kaɗai ana faɗi? Waye za a ɗauki sharrinsa kaɗai ana faɗa ya tsira a cikinmu?
Ku nuna man shi don Allah. A ce sharrinsa kawai. Idan ana so a yi wa mutum adalci, a auna alkhairinsa, a auna me sharrinsa.